Ina kira, ina tsoratar da kaina da 'yan uwa masu zaman majalisa wanda suke da wurin zama, suke labari. Ku ta rubuta abin da kuke labari, mala'iku suna lissafawa. Ku tabbatar kun faɗi alkhairi, kun yi umarni da kyakkyawa, kun yi hani akan mummuna, kun kwaɗaita akan alkhairi. Kada wurin zaman ku ya zama wurin cin mutuncin mutane ne, ko wajen yi da mutane, ko kallon mata. Mutane sai su wanke motocinsu, su wanke rigunansu, su samu wata kwana ko wani gurin zama su zauna, ba su da aiki sai kallon matan mutane. Duk wanda ya wuce sai an zage shi. In talaka ne a zage shi da talaucinsa, in mai hali ne a ce ɓarawon kaza ne, in mai arziki ne a ce kaza ne. Kullum ya zama rayuwarka wannan zaman majalisa aikin da kake kenan. Ina gaya maka, ina tausaya maka, watakila baka da ibadar da zaka iya kankare wannan zunubin da kake ɗiba. A yayin da iyalanku suke buƙatar ku, a yayin da 'ya'yanka suke son ganinka a gidanka, a yayin da matanka suke son ganinka a gidanka, amma ka ɗauke lokacinka ka je ka miƙa shi, sai ka ɗebe awanni wai ka tafi hira. Wani ya ce baya ma fita hira sai ƙarfe 12 dare, sai 12 yake fita tukunna. Nawa ake dawowa? Ai sai wajen 3 ko 4 saura. Ba ƙiyamun laili, ba salatin annabi, ba zama da iyali da yaya, babu. Ko mutum ya zo ya kwanta kuma ba zai je sallah asubahi ba. Zulumatun ba'dha fawqa ba'd. Ga hisabi, ga lissafi. Idan kana so ka gane abin da kake yi, ka ɗauki wayarka ka kunna ta rikodin, ka samu wata waya ka kunna ta rikodin rana ɗaya, ka bata aljihunka ta rikodin ɗin abubuwan da kake faɗa. In ka zo za ka kwanta sai ka kunna ta, sai ka ɗauki biro da takarda, sai ka ga menene ka faɗa na alheri a wannan rana, menene ka faɗa na sharri, wa ka zaga, wa ka ci mutunci, wa ka ɓata. Sau da yawa wanda zai je gidansa ya zauna bayan ya gama larurarsa ta neman abinci, wallahi shi ya fi alkhairi a rayuwarsa ga wanda zai je yana zama a wani wuri in dai ba alkhairi za a yi ba. Na haka ya kamata a kiyaye zaman hira, zaman faɗin maganganu da bayanai, da ɗauko labarin da ba shi da asali, ba shi da tushe, ai ta yaɗawa ana faɗa, wani har da rantsuwa a ɗora gaba. Duk wanda ka faɗi magana akan shi, to ka sani ran tashin kiyama sai ka tsaya gaban Allah ka kare kanka. Musamman surutai na siyasa, musamman irin wannan yanayi da ake ciki, kada mutum ya tara wa kansa bala'in da ba zai iya girbewa ba. Ya kamata in akwai zunubi a kanka ya zama aikin alherinka ya danne zunubinka. Allah ganar da mu.